Dukkan yabo da dukkan godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman gudunmawarsa da agajinsa da taimakonsa da albarkarsa duniyarmu da lahiranmu, abin da ya ɓuya gare mu da abin da ya bayyana, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da mu a cikin faffaɗar aljannar shi, a cikin gida wanda yake mai karamci. Lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Allah ya ce lahum darus salam, gidan aminci ya tabbata gare su a gurin ubangijinsu. Allah ka samu a gidan aminci ranar tashin alkiyama. Shine majibincin lamarinsu game da abin da suka kasance suna aikatawa na alkhairi. Ya ku yan uwa masu albarka, ya ku waɗannan fuskoki masu daraja da kima da martaba, ya ku waɗannan jama'a waɗanda suka sallama wa Allah a bisa kyakkyawan zaton da muke musu, kuma suka amsa, suka yarda, suka amince da kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun sani cewa Allah Maɗaukakin sarki bai bar mu ba ba tare da yana jarrabar mu ba. Allah ya ce a hasiban nasu an yi turaku an ya ƙulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane sun yi tsammanin za a bar su ne kawai don sun ce su musulmi ne masu imani, ba za a jarrabe su ba? Allah ya ce na jarrabu waɗanda suka zo kafin su, kuma zan yi jarabawa a cikin waɗanda suka zo yanzu don in bambance waɗanda suka yi imani da ni da gaske, kuma in gane wanda akan ƙarya suke tafiya ba gaskiya suke ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za mu jarrabe ku har sai mun gane su wane ne suke yi da gaske a cikinku, kuma sai mun gane masu haƙuri a cikinku. Ya tabbata kan cewa daga cikin hanyoyin da ɗan adam ke samun kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin zuciyarsa shine haƙuri akan abubuwan da yake gani a rayuwarsa. Domin akwai abubuwan da in ka ce dole sai sun koma yadda kake so, to na farko dai tashin hankali ba zai barka ba, kullum a cikin tashin hankali kake. Na biyu kuma buƙatar ka ba za ta biya ba, domin Allah Maɗaukakin sarki cikin tsarinsa da sunnarsa ta iya yiwuwa bai tsara cewa zai cire ka ko zai cire waɗannan abubuwan da kake fama da su na matsalolin yau da gobe ba. Da haka malamai suka ce daga cikin cikar ni'imar da Allah ke wa bawa, musamman mumini, shine ya saukar musu da abubuwa na tsanance-tsanance da abubuwa na cutuwa, irin abin da zai sa su koma zuwa ga Ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Muminin gaskiya, musulmin gaskiya, irin waɗannan al'amura maimakon su ɗugun zuma cikin wani hali, sukan sa ya dawo ne zuwa ga Ubangiji, zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya dawo na farko yana bauta wa Allah, yana ƙoƙarin ya ga ya gyara alaƙarsa da Ubangiji ta hanyar yawan bauta masa da kaucewa saba masa da yi masa shirka. Sannan na biyu kuma ya dinga yawan addu'o'i domin fita daga wannan halin. Ta iya yiwuwa idan da ba Allah ya jarrabe shi da wannan ba, to zai wahala ya kasance mai yawan ibada. Domin da yawa ɗan adam idan yana da hali, yana da buƙata, abin da yake so yana da hi, to maimakon ya bi Allah kuma sai ya kangare. Allah ya ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu stagna. Allah ya ce kalla, a'a, innal insana, lalle ɗan adam, la yatgha, yakan yi ɗagawa, ya nuna bankama da isa da babakere, ya watsar da Allah, ya watsar da al'ummar musulmi, an ra'ahu stagna, saboda ya ga yana da wadata, ya ga yana da kuɗi, ya ga duk bukatunsa ba su da wata damuwa, duk bukatarsa yana biya, to shikenan sai ya hau ɗagawa ya nuna isa da shauransu. In muka kalli kissar Ƙaruna za ta tabbatar mana da wannan, domin Allah ya faɗa mana inna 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 Qaruna kana min qaumi Musa amma fa baga alaihim. Da yana cikin mutanen kirki, yana tare da Annabi Musa, ana aikin alheri, ana abubuwa na ibada, yana samun dukiya da walwala da rayuwa, sai kangare wa Annabi Musa, ya ma kangare wa Ubangijinsa subhanahu wata'ala. To ɗabi'ar ɗan adam ne idan yana cikin walwala, bai da wata matsala, bai da wata damuwa, to za ka ga kan cewa yana nesa da Ubangiji idan ba Allah Maɗaukakin sarki ya masa gamdakatar ba, idan ba Allah ya taimake shi ba, idan ba Allah ya keɓo lamarinsa ba. Maimakon wannan wadatar ta ƙara kai shi zuwa ga biyayya ga Allah, to wannan walwalar ta ƙara kai shi zuwa ga ibada, wannan walwalar ta ƙara kai shi zuwa ga kaɗaita Allah, maimakon haka sai ta juya ta koma wani abu mummuna gare shi. Allah ya tsare ni da ni da ku gabaki ɗaya. Don haka ya ce Wannan zai sa su koma su dogara ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa yarjunahu, su dinga fatan Allah ya tarbe su, Allah ya taimake su. Wala yarjuna ahadan siwahu, kaga cewa ba sa neman wani, ba sa fatan wani ya musu wani abu in ba Allah ba. Kaga zukatansu wa tata'allaqu qulubuhum bihi la bi ghairihi, a wayi gari zukatansu ta ɗanfare wa Allah, bata ɗanfare wa wani ba. Fa yahsulu lahum min at-tawakkul alayh, sai kaga a watsar da shirka yana ƙara nesa gare su, wanda wannan yana daga cikin mafi a ce yana nisanta shirka da abubuwan sabo sama da gucewar rashin lafiya. Ni'imar da Allah zai wa bawa na nisantar abubuwan da za su karya tauhidin shi, za su bankara sunnar shi, za su wargaza ibadar shi, to wannan ni'imar ta fi wato ya samu waraka daga wata jinya da Allah ya jarrabe shi da ita, ya kuma samu nutsuwa daga wani tsoro da ya fada. Samun nutsuwa akan tauhidi da aƙida da ibada da suluki, wannan ni'imar ta fi ni'imar ka rabu da rahin lafiya, ta fi ni'imar wani tsoro ya zo ya same ka ka rabu da shi. Tabbas ɗan adam bai son jinya, bai son halin tsoro, bai son halin tashin hankali. Amma idan za mu kwatanta ni'imar da take cikin ibada da kaɗaita Allah da aƙida da tauhidi da kaucewa saɓo, wallahi tallahi ba za ka haɗa ta da ni'imar fita daga jinya ko kuma fita daga cikin halin tsoro da firgici da razani ba. Wani za ka gan shi yana nan uwa jakin sayarwar anguwarsu saboda lafiya, amma ina mai rantsuwa ma da Allah, da za a ɗauka ma shi a ɗora shi a sikelin tauhidi, a sikelin aƙida, a sikeli na masu ibada da kaɗe ta Allah da bauta, wallahi la yusawi janaha ba'uda, ba zai daidai da fiffiken sauro wajen nauyi ba. Me dalili? Iya kawai jikin ne, iya walwalar ce, iya jin daɗin ne, amma zuciyar ta zama fanko, ba komai a cikinta na alaƙa da Ubangiji. Na rantse da Allah, duk nasarar da bawa ya ci a rayuwarsa amma ya tsinci kansa a cikin wannan, to ya tafka mummunan asara. Allah ka tsare mu daga asarar duniya da lahira. Don haka bawa idan ya tsinci kansa akan haka yakan koma zuwa ga Allah. Don haka wannan ni'imomin tafi ni'imar fita daga tsoro, tafi ni'imar samun sauƙin rayuwa, tafi ni'imar wato a fita daga kunci na rayuwa. Fa inna zalika ladhatun badaniyatun dunyawiyya. Malamai suka ce domin waɗannan wani zaƙi ne wanda yake da alaƙa da duniya da kuma gangan jiki, wanda ko wannan gangan jikin wataran tattara shi za a yi aje a busu ne shi. Qad yahsulu lil kafiri minha a'zamu mimma yahsulu lil mu'min. Kuma shi wannan lazzatu dunyawiyya wal jasadiyya aw al badaniyya din, zaka ga ma akwai kafirin da yana da mafi yawan abin da mumini bai da shi, amma shi kuma mumini yana da abin da shi wancan kafirin bai da shi. Kuma wallahi duk abin da kafirin nan yake da shi, idan bai samu abin da wannan muminin yake da shi ba, yayi asarar duniya da lahira gabaki ɗaya. Da yawa mutane ba sa fahimtar irin wannan game da halin rayuwa. Mutum yana raina matsayin da Allah ya ajiye shi, bai san yana da wani matsayi a gurin Allah ba, bai san yana da matsayi a gurin Allah ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana faɗa mana, rubba ash'atha aghbara madfu'un bil abwabi. Akwai mutumin da in ka gamu da shi zaka gan shi busu busu, kansa yayi mutsu mutsu, rigarsa ta yi duku duku, kafarsa ta yi futu futu. Wannan duk kalmomi ne na Hausa da suke nuna yanayi da ɗan adam ke shiga idan yana cikin damuwa da matsalar rayuwa. Annabi Muhammadu ya ce zaka ga mutum wani a cikin wannan halin, amma kuma lau a kasama alallahi madfu'un bil abwabi, idan ya je ma ƙofar gidan manya hankaɗe shi ake, in ana taro tattaka shi ake a gurin taron, in an je gurin ba a sanin ya zo bare a san ya tafi. Madfu'un bil abwab. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, amma kuma matsayinsa a gurin Allah, lau a kasama alallahi la abarra, da zai ce Allah wallahi yanzu nan muna so dare yayi, yanzu ƙarfe 12:30 muna so dare yayi ya Allah, wallahi tallahi sai dare yayi, saboda tsabar matsayinsa a gurin Ubangiji. Gashi dai a zahiri kana kallonsa ba kowa ba, amma kuma a gurin Allah wani ne. Akwai wani sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ana ce masa Zahir, abokin Annabi Muhammadu ne, abokin wasan manzan Allah. Imam Tirmidhi ya kawo kissarsa a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya da ya zo babi akan mizahu Rasulullah, tsokana da zolayar da Annabi ke wa sahabbai da wasa da dariya da yake musu.
Sai kawo kissar wannan mutumin Zahir, wanda Annabi yana cewa Zahir namu ne a ƙauye, mu kuma nasa ne a birni. Idan ya zo daga ƙauye yakan zo har gidan Annabi ya ziyarce shi, ya kawo masa ɗinya, ya kawo masa kanya, ya kawo masa goruba da dai kayayyaki irin na ƙauye. Annabi ya karɓa ya yi godiya, shi kuma manzan Allah ya bahi cincin, ya bahi burodi, ya bahi abin nan, kaya dai irin na birni. Zahir yana murna, Annabi na murna, sai sallama ya tafi ƙauyensu. Wata rana Zahir sai ya zo gidan Annabi Muhammadu, ya zo cin kasuwa sai bai same shi ba. Sai ya ba da sallahu ya ce, to na zo ban samu manzan Allah ba, amma ga wannan a ajiye masa, in ya zo a ce Zahir ne ya zo gaishe shi ya koma. Sai ya tafi kasuwa, zai je ya ci kasuwa, in yamma ta yi tafi ƙauyensu. Manzan Allah da ya dawo gida sai aka ba shi labari, ai mutumin nan da ke zuwa gurinka duk sati in an zo cin kasuwa, Zahir, ya zo bai same ka ba, amma ga kaza da kaza da ɗinya da goruba da kanya da kaza da kaza, kayan ƙauye ya bayar a baka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalbi wannan, ya ji daɗi, ya murna. Da ya gama ɗan taɓa wanda zai taɓa, ya bawa iyalai sauran, sai tahi sai ya sayi waɗannan abubuwa na cincin da kaza da kaza, sai ya tafi kasuwa. Manzon Allah da kanshi jama'a ya je yana duddubawa ina Zahir yake, ina Zahir yake. Can sai ya hango shi ya kasa kayansa, ya ɗauki ɗaya yana ɗagawa yana cewa, jama'a ku sayi wannan yana da kyau, jama'a ku sayi wannan zai muku amfani, jama'a ku sayi wannan yana da araha. Annabi ya hango shi, Annabi sai ya bi bayansa, ya sanda, ya sanda, ya lallaba, Zahir bai gan shi ba. Sai ya masa irin abin da yara suke wa yara na wasa, sai ya rufe masa ido ta baya. To shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk inda ka gan shi, ko baka gan shi da ido ba, sai ka gane yana gurin. Da haka Zahir sai ya ji ƙanshin Annabi Muhammadu ya bule masa hanci, irin ƙanshin da ba za ka taɓa jinsa, ba za ka taɓa jinsa a jikin wani ɗan adam ba in ba manzan Allah ba. Ya ji wani ɗumi da ni'ima ta jikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta taɓa shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara cewa, man yashtari al'abda, man yashtari al'abda, jama'a ga bawa, ga bawa, wa zai sayi bawa, wa zai sayi bawa? Yana masa zolaya, yana masa wasa. Sai juyo ya kalli manzan Allah ya ce, ya Rasulullahi, yanzu kuma ni sai da ni za ka yi? Ya ce, to ai ko sai da ni za ka yi ba za ka same ni da tsada ba, ni mutumin ƙauye ne, ba mu da abinci sai ɗinya, sai kanya, sai kaza, sai kaza, sai kaza, ba zan yi tsada ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce, lakinna anta inda Allahi ghalin, sai dai kuma kai a gurin Allah mutum ne mai tsada. Malamai suka yi underline wannan kalmar, suka ce Zahir ya zama dan aljanna bi hadhihi maqalati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan magana ta Annabi Zahir ya zama dan aljanna, saboda mai tsada a gurin Allah zai shiga wuta jama'a? Mai tsada a gurin manzon Allah zai shiga wuta? Amma ku kalli Zahir a matsayinsa na mutumin ƙauye, ku kalli Zahir a matsayinsa na ba kowa ma ya san shi ba, ku kalli Zahir a matsayinsa na mai zuwa ya kasa kaya a kasuwa yana sayarwa. Amma kaga matsayinsa a gurin Allah a yana da tsada, matsayinsa a gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a yana da tsada. Shi yasa kar ka raina kanka, baka san matsayinka a gurin Allah ba wallahi. Kar ka raina matsayin da Allah ya baka, kar ka raina rayuwarka, ka zama mutum mai izza. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Ba jama'a, Allah bai tozarta rayuwar mu ba, Allah ya mai da mu mutane masu daraja. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiquna. Allah ya ce kuntum khaira ummatin, ku ne mafiya daraja da kima da martabar al'ummar da duk aka taɓa yi a duniyar Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda suka kai ku daraja da kima, in ji Allah. Bi nassil aya wa bi nassi ahadithi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Daga cikin dalilan Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf, ba kwa sakaci wajen umarni da abu mai kyau, wa tanhauna 'anil munkar, ba kwa sakaci wajen hani da mummuna. Jama'a, mu zama masu hani da mummuna, mu zama masu umarni da mai kyau ko a ina muka tsinci kanmu, domin wannan ita ce gadon gidanmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine abin da al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta samu duk wata ɗaukaka.
Amma kash, abin takaici da mamaki, sai ka zo ka ga a anguwa ana baɗala, ba wanda zai yi magana. A kan layi ana shirme, ana hayaniya, ba wanda zai yi magana. Jiya ina kallo kusa da gidana a bakin kwari, yara ne malam, dab da magariba, dab da magariba. Wasu masallatan ma sun fara kware kiran sallah, amma yaran musulmi ne sun fi dubuwa ne 115 ɗin banza, in ji yara. Ana ta kaɗa musu DJ, an kawo amarya ne, ko za a ɗauki amarya ne, ko biki ne, ko menene, Allahu a'lam. Ana ta kaɗa musu ganga, suna tiƙar rawa, sun tada ƙura a gurin gaba ɗaya. Na kalle su, na kalle su, na ce: "Kaifa yuflihu Allahu qauman?" Ta ya za a yi Allah ya rabautar da mutanen da taraku auladahum auladaha hamalan, suka watsar da 'ya'yansu kara zube, 'ya'yan kirki? A lokacin kowa yana ƙoƙarin alwala. Kuma abin da ya jawo maganar ma, mun idar da sallah a masallacin, su waɗancan suna ta tsalle-tsalle, suna ta baɗala, suna ta shegantaka da ƙananansu da manyansu, mazansu da matansu. Sai mun yi sallah da wasu yara, mun yi magariba, su waɗancan ba su bari ba, suna ta yi, ba su tafi sallah ba. Sai wani ya juyo, yaran suna wasa bayan an idar da sallah, wannan ya zo layi wannan, sai fara daka musu tsawa: "Kai, ku mana shiru, kai, ku yi kaza." Sai na ce masa: "Akramakallahu, rabu da su." Na ce: "Na rantse da Allah, waɗannan sun fi alkhairi sama da waɗancan." Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Gara su higo masallacin, ko wasa za su yi wasa a masallacin, ya fi alheri akan su ne a bakin kwarin can ana kaɗa musu DJ suna tiƙar rawa. Na ce a bi su a hankali, a nuna musu ya za a yi. Haka Annabi yake yi da sahabbai, haka yake yi da waɗanda suka yi masa wauta. Ka zama mai haƙuri akan waɗanda suka yi ma ba daidai ba. Idan ka kalli ƙissar, ƙissoshi guda biyu sun ishe ka darasi game da haƙuri da wanda suke maka wauta. Wallahi tallahi, ka tsaya Allah ya kare ka. Kar ka yadda wai ka ce zaka bawa kanka kariya. Ɗan adam baya iya kare kanshi, Allah ne ke bashi kariya. Ka yarda Allah ya ma kariya. Jama'a, wata rana Annabi na zaune a cikin masallaci, sai ga wani mutum ya shigo, yana gefe guda da hira sahabbai suna tattaunawa. Kawai sai ya tafi dungun can, sai je fitar da azzakaransa, kawai sai fara tsura fitsari cikin masallaci, tsakiyar masallaci. Sahabbai suka yi ca a kan shi, kya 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 kya. Annabi ya ce: "Duk kowa ya dakata, ku dakata, ku bar shi har sai ya gama fitsarin shi." Malamai suka ce a cikin wannan akwai kiwon lafiya daga Annabi Muhammadu, saboda idan mutum yana fitsari, wannan ɗaukewar ta lokaci ɗayan an razana shi, ba ƙaramin cutar da shi take yi ba. Tana iya fasa mar bulada, tana iya jawo mar syphilis, tana iya jawo mar cututtukan sanyi da sauransu. Saboda Annabi likitan likitoci ne, sai ce a bar shi ya gama fitsarin. Sanda ya gama tsaf, ya kaɗe gabansa, ya mayar cikin wando, ya ɗaure, ya juya zai fita, sai Annabi ya kira shi, kuma sai ya dawo. Sai Annabi ya ce wa sahabbai: "Ku je ku ɗauko ruwa na gugan ruwa ko bokitin ruwa, ku zuba a gurin fitsarin." Da wannan ne malaman fiqihu suka ce idan aka samu najasa ko a tsakiyar masallaci ne, sai aka kawo aka zuba ruwa, sai ya zamto wannan najasar wannan ruwan ya gaura yadda ita, ba za a iya gane ga inda fitsarin yake ko ga inda bayan garin yake ko ga inda kaza din yake ba, shikenan gurin ya zama mai tsarki, ba buƙatar sai an sake wani abu daban, a ci gaba da ibada kawai. Wannan fiqihun daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam malaman fiqihu suka samu shi. Da haka aka zuba mai ruwa, sai Annabi ya kira wannan mutum, sai ya ce: "Inna hadhihi masajid lan tubna li hadha ya akhi." Wannan masallatai da kake gani an gina a cikin gari, ba don haka aka gina su ba dan uwa. An gina su ne lissalati wa dhikri wa tilawatil qur'an was sala wa kaza. An gina dan ai sallah, dan ai karatun Qur'ani, dan a zauna ai zikiri, dan a ambaci Allah. Ba a gina su dan a zo a dinga fitsari ba. Gurin fitsari daban a gefe can, nan ba gurin fitsari ba ne. Annabi ya mar magana cikin nutsuwa, bai ɗaga hankali ba, bai gaura mar mari ba, bai gaya masa baƙaƙen maganganu ba. Wannan mutum sai ya ji daɗi, sai ya ce: "To ya Rasulullahi, na gode, a ɗaga hannu zan yi addu'a zan tafi." Ya ce: "To bismillah." Ya ce: "Allahumma arhamni wa Muhammad wala tarham ahadun ba'dana abadan." Allah, kai min rahama da ni da Annabi Muhammadu, duk duniya kar ka kare wa kowa rahama. Ma'ana yana nufin waɗannan tunda sun tashi a kansa za su masa kata-kata, to ban da su, ba su ma sauran da za su biyo baya su ma irin mu duk ban da mu. Manzo Allah ya ce: "A la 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 la, kar ka tsuke rahamar Allah a kaina ni kaɗai, tana da faɗi, ka buɗe ta kowa ya samu, ka yi haƙuri."
Ya ce ta shikenan dai, Allah ka yi mana rahama da ni da manzan Allah da sauran mutanen duniya gaba ɗaya. Annabi ya mar sallama ya tashi ya fita. Jama'a, inda annabi bai yi haƙuri ba, wannan abin zai samu? To ba wannan kissar ne za ta baka mamaki ba. Shine kissar hadisin Anas dan Malik, hadisin Dimamu ibn Sa'alaba. Dimam ibn Sa'alaba, ka je ka bi kissar shi. Dimamu ibn Sa'alaba ɗan kabilan Bakar ne. A wata rana ya taho cikin garin Makka ko Madina, afwan, ba zan iya tuna a ina ne abin ya faru ba. Ya shigo har cikin masallacin manzan Allah, ina kyauta zaton a Madina ne. Kuma da ya tashi shigowa, kamar ƙofar nan, da dokinsa ya shigo, sai ya samu filan nan misali, sai ya ɗaura dokin a gurin. Wato sahabbai suna da tarbiyya malam. Dan na rantse da Allah, yanzu muna huɗu nan wani ya shigo mana ko da kasiyarsa ne nan, to kafin ne jawabi dai ya fahimci kuskurensa, dan lalle za a casa shi. Amma wallahi sahabbai ba wanda ya tanka mar. Annabi yana kishingide a cikin masallaci, Dimamu kawai ya shigo da abin nan ɗinsa, ya shigo da dokinsa, ya nemi ɗaya daga cikin amud na masallaci sai ya ɗaure, sai tambayi sahabbai ya ce, cikin kuwane ne Muhammad? Domin annabi ya saje da sahabbai, ba ma a gane cewa wannan shine wana, saboda tsabar tawazu'u da kankan da kai irin na Annabi Muhammadu. Ya tambaya ya ce, waye Muhammad a cikin ku? Sai wanda daga cikin sahabbai nuna masa, ya ce, kaga wani can yana kishingide da fararen tufafi a jikinsa? Ya ce eh. Ya ce to shine. Ya ce to na gode. Sai ya tsallaka, ya tsallaka, ya tsallaka, ya je ya sa manzan Allah. Sai ya ce, ya Rasulallahi, na zo ne zan maka wasu tambayoyi, amma tambayoyin suna da tsaurin bala'i. Kawai abin da nake so, kar ka ji komai a ranka tattare da ni. Zan tsananta a cikin tambayoyin da zan maka, amma kar ka ji wani abu a ranka game da ni. Manzo Allah ya tashi daga shingida ya zauna, ya ce, salma badalaka, duk abin da kake da shi da tambaya, bismillah. Sai ya ce, to tambayar farko, shin tsakaninka da Allah, ku duba kalmar jama'a, ka rantse da Allah. Wai annabi ne ake cewa ya rantse da Allah. Ka rantse da Allah, Allah ne ya turo ka ya ce mu kaɗaita shi da bauta, kar mu haɗa shi da kowa cikin bauta. Ka rantse da Allah. Manzan Allah ya ce, na rantse da Allah, Allah ne ya turo ni ya ce in gaya muku ku kaɗaita shi da shi da bauta, kar ku haɗa shi da kowa. Ya ce to na ji wannan. Ya ce na biyu, ka rantse da Allah, Allah ne ya ce mu yi waɗannan salloli guda biyar a safiya zuwa dare. Ka rantse da Allah. Manzo Allah ya ce, na rantse da Allah, Allah ne ya ce ku yi waɗannan salloli guda biyar. Jama'a, ya tambaye shi rukunnan musuluncin nan kaf, amma wallahi ba wacce ya tambaye shi face san da ya sa Annabi Muhammadu ya rantse. Ko mu a nan a rayuwa, idan mutum ya zo yana tambayar ka, in ya ce ka rantse da Allah, sai ka ji ranka ya ɓaci, sai ka ɗauka cewa kamar bai yarda da gaskiyar ka ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Tare da cewa an ka rantse din ba laifi ba ne, domin taukidi ne, kana ƙarfafa gaskiyar da kake faɗa ne. Amma kuma sai kaga kamar ya raina abin da kake faɗa ne. Amma wallahi manzon Allah bai tanka mar ba. San da ya gama mar tambayoyi, annabi ya amsa masa, ya gama sa rantsi duka ya amsa, sai ce to na farko dai ni ka shaida, na shaida babu abin bautawa bisa cancanta da dacewa sai Allah, na musulunta. Na biyu, ni ne Dimamu Ibnu Sa'alaba, shugaban kabila ta Bakar. Na maka alkawari zan je zan kirawo duk kabilun nan gaba ɗaya za su zo gurin ka su shiga addinin musulunci. Kuma abin da ya faru kenan jama'a. Underline akan wannan kissa. Yanzu don Allah jama'a, idan Annabi Muhammadu za a zo ana saka shi ya rantse akan saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi, kai wannan irin malami ne da zaka zo kana karantarwa ba za a yi maka jafa'i da ta'addanci ba? Babu kai wallahi, kowaye kai. Sai wasu sun yi jafa'i, sai wasu sun yi masifa, sai wasu sun yi yarfe, sai sun yi sharri, sai sun yi ƙananan maganganu, sai sun daddanna wa iyayenka a shari'a. Yo ga suratul abin nan, ka je ka ji zage-zagen da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suratul Kahfi, ka je suratu Maryam, ka je suratul Furqan, musamman suratul Furqan, ka ji irin yadda aka dinga yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta'annuci, amma haka yi ta haƙuri. Sannan na biyu, yanzu ribar da aka ci ta musuluntar Dimamu Ibnu Sa'alaba Da kuma zuwa ya je ya gayyato ƙabilunsa duk su musulunta. Dan Allah, inda Annabi bai haƙuri ba, za a samu wannan nasarar? Ba za a samu ba. To shi yasa haƙuri, kar ka ɗauka kana da wata darajar da wani ba zai keta ta ba. Wallahi akwai waɗanda su ba su ma da aiki illa keta darajar bayan Allah. Kuma in suka biyo ta kanka, ba ruwansu da kai waye, wallahi za su keta darajar ka. Saboda haka haƙuri akan mu'amala da mutane, haƙuri akan mu'amala da al'umma, haƙuri akan da'awa, haƙuri a kasuwa, haƙuri a harkar kasuwanci da harkar customers, haƙuri a ofis da kai da ogoginka, haƙuri da matanka a gida. Jama'a, Annabi fa aka fusata fa, ya bar gidan sanda ya kwana 29 bai dawo ba. Duk haƙurin manzan Allah, saboda yana ga in ya zauna su dai ba za su daina abin da suke ba, shi kuma kada haƙurinsa ya ƙare har Allah ya zarge shi. Da haka sai ya haƙura ya bar gidan gaba ɗaya wata guda. Ranar da ya dawo sai ya fara da ɗakin na Aisha. Daga cikin sahabban Annabi Muhammadu ana ce masa Abdullahi ɗan Amru ɗan As, ko Amru ɗan As ɗin, afuwar, ya tambayi Annabi Muhammad ya ce, "Duk duniya wa ka fi so?" Manzo Allah ya ce, "Sayyidina Abubakar." Shi ya ɗauka irin yadda Annabi yake sake masa. Ka san akwai wasu mutane da Allah ya musu wata baiwa, shine zaka ji ana musu take ma kowa naka. Duk wanda ya zo gurinsu zai ɗauka cewa ba wanda suke so zai ba wanda yake so a duniya kamar shi. Zai ma haba haba, zai sake ma fuska, zai ma wasa, zai maka dariya, sai ka ɗauka duk duniya babu kamar ka a gurinsa. Amma a can cikin tantanin makwallatansa akwai wanda ya fi so sama da kai, amma kai ba za ka sani ba saboda kyakkyawar mu'amala da yake ma. To Annabi yana da wannan ɗabi'a ta kyakkyawar mu'amala, da haka duk wanda ya zo gurinsa sai ya ɗauka shi ne nasa. To wannan sahabi ya ɗauka shi Annabi shi ya fi so. Wata rana sai ce bari ya tabbatar da wannan abin da yake tunani. Sai tambaya, "Ya Rasulullahi, duk duniya wa ka fi so?" Sai ce, "Abubakar." Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Wallahi na gwammace da shiru ne na ci gaba da kallon Annabi ya fi so na akan kowa da ya fi mun. Yanzu ga na gane cewa ba ni ne kan gaba ba." To sai ce bari ya tambaya wala Allah ya fito na biyu ko na uku. Sai ce, "To na san dai wannan saboda farko kawai, afwan, farko ya ce masa sai Nana Aisha ya fi so, shine muhallin shahid ɗinmu, Nana Aisha ya fi so." To sai ya ce da ya san haka za ta faru da bai tambaya. Ya ce to wala Allah saboda Nana Aisha matarsa ne. Sai ya ce, "A'a, a cikin maza nake nufi." Budar bakin manzan Allah sai ya ce, "A'a, wadda na fi so a cikin maza kuma sayyidina Abubakar." To a nan ne ya ce, "Wallahi da ban tambaya Annabi ba da ya fi mu." Abinda nake so in cire a nan, Nana Aisha nan tana daga cikin mafiya soyuwa a gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi ranar da Annabi ya dawo bayan ya tafi na ainihin wato kwana 29, yana dawowa da ya zo bakin ƙofar ɗaki, Nana Aisha ta fito ta tsaya, ta ce, "Ina za ka yi?" Ce, "Zan shiga cikin ɗaki ne." Ta ce, "A'a, ai ba za ka shiga ba." Ya ce, "Me yasa?" Ta ce, "Kai fa ka ce ka yi ƙaura ka bar mu, ba za ka dawo ba sai ka yi wata guda." Ya ce, "Eh, hakan ne." Ita ce, "To ai yau kwananka 29, na ƙirga da yatsuna cas, da haka ka koma ka ci ko kwana ɗayan, in ya so ka dawo." La ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi yasa wasu malamai suke cewa wasu mu'amaloli da suke faruwa tsakanin Annabi da matansa, babu ruwanka, karka shiga ciki. Allah ya yarda su mu'amalance shi haka, ba matsala. Amma in ni ko kai wani ya mu'amalanci Annabi da wannan, yanzu nan sai ka tafi wuta wallahi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Annabi ya zo zai shiga ɗaki, a tare a ce ba zai shiga ba, in ba matarsa ba, kuma Allah ya yarda a yi haka, kai akwai wanda zai haka ya zauna lafiya? Ta ce, "Na ƙirga yau kwananka 29." Sai ce, "To aina na Aisha wata yakan yi 30 kuma yakan yi 29." To kalli kissar ita ma a gurguje. Yanzu na farko tukunna, cikin wannan kissar mun fahimci ashe wata ba lalle ba ne sai yayi kwana 30. Inda ba dan kissar ta faru ba, za mu gane haka cikin addinin Musulunci? Shi yasa duk abin da ya faru a cikin rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akwai darasi. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Na farko kenan. Na biyu, Yanzu mun gane cewa ashe idan mutum ya samu fusata daga cikin iyalansa sun mar ba daɗi, to ba tsayawa zai aita rigima a gidan ba. In ya ga ba zai iya haƙurin sauraron matsalolin ba, to ya fita ya bar gidan. Haka ne ko ba haka ba? Mun koyi wannan daga manzan Allah. Wala Allah idan ka fita kuka haɗu da abokai, kuka yi raha, kuka yi wasa, aka tafa, sai ka ji duk wannan abin ya fita a ranka. Kana dawowa sabuwar wata rayuwa za a fara. Haka ne ko ba haka ba? Wannan duk mun koya a cikin wannan kissa. Abu na uku, mun koyi kan cewa wato ashe ɗabi'a irin ta mata, babu wata mata da Allah baya iya jarrabarta da wannan, ko da kwa matar annabi ne ko matar manzo, ana iya samun wannan. Amma su akwai wata kariya, kamar yadda Bature yake cewa immunity. Gwamnoni suna da immunity ko? Akwai abin da in sun yi ba a taba su, ko me za su yi haka za a bar su. Haka ne ko ba haka ba? To su ma suna da wani immunity daga Allah. Allah ya yi allowing nasu su yi haka kuma su zauna lafiya. Ne wannan ya nuna mana irin kalar haƙurin Annabi Muhammadu, wanda kuma shine muke magana akai cewa duk matsayin da Allah ya yi ma, ka sani cewa wallahi wallahi sai ka yi haƙuri sannan ka zauna da kowa lafiya, sai ka yi haƙuri sannan ka ci nasara, sai ka yi haƙuri sannan ka samu biyan buƙata. Allah Maɗaukakin sarki ya shirye da mu. Lokaci ya yi, amma zan ƙarasa wata magana wanda a kanta zan tsaya. Malamai suka ce idan mutum yana so ya samu daraja a gurin Allah, ya samu alfarma a gurin Allah, to ya kankantar da kansa. Shi yasa Annabi ya ce man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kankan da kansa dan ba shi dan kaskantacce ba ne. Wato akwai bambanci tsakanin kankan da kai da kuma kaskantar da kai. Shi kankan da kai shine ka kai matsayin abu, ka kai ka yi kaza, ka kai ka ɗauki mataki, ka kai ka yi kaza, amma kuma sai ka ƙi. To wannan kankan da kai kenan. Ka fi ƙarfin a ma kaza, ka fi ƙarfin a taka ka, ka fi ƙarfin a maka ba daidai ba, darajar ka ta wuce nan, amma sai aka yi ma, sai ka kwantar da kai. Wannan kankan da kai kenan. Ina fata an fahimta. Kaskantar da kai kuma shine ka ɗauki kanka ka je ka zubar da darajarka da ƙimarka a gaban wasu. Shine ka kaskantar da kanka. Misali, yawan roƙon mutane kaskantar da kai ne. Haka ne ko ba haka ba? Ka dinga zuwa kana cewa mutane su baka, su baka, su baka, kankan da kai ne. Yasa wani yayi wa Annabi haka har sau uku, Annabi ya marna sai ya ce karka saki, ya ce domin yana zubar da mutunci. Wannan na kawo muku misali ne a gurguje, akwai maganganu da yawa a ƙarƙashin wannan. Muna masu roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana darajar duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajar mu duniya da lahira. Allah, kada ka kaskantar da mu duniya da lahira ya Allah. Kamar yadda Annabi Ibrahim yake cewa wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ya Allah, karka tozarta mu a ranar tashin alkiyama, ranar da dukiya da iyalai da 'ya'ya ba za su yi wa ɗan adam amfani ba, sai wanda ya je wa Allah da kyakkyawar zuciya. Allah, ka sa mu je gabanka da kyakkyawar zuciya ya Allah. Ya Allah, ka sa mu je muna masu imani, muna masu tsoron Allah, muna masu takawa, ba munafukai ba kuma ba kafirai ba kuma ba 'yan bid'a ba ya Allah. Ya Allah, ka sa mu je gabanka kana mai yarda da mu, ba wanda kake fushi da mu ba ya Allah. Ya Allah, kasan nan muna addu'a, tana cikin tangal tangal, amma na rantse da Allah haƙurin mu Allah zai kawo mana ɗauki da izinin Allah. Annabi Musa an kusa cin mishi, jama'arsa hankalinsu ya tashi, suka ce inna la mudrakuna, shikenan an gama da mu, tamu ta ƙare, an kifar da mu, al'amarinmu ya wargaje. Ƙala kalla, Annabi Musa ya ce a'a, inna ma'i rabbi, ni da nake da Allah, ni da nake da Allah akwai wanda ya isa ya cin min in ba Allah ya bashi dama a kaina ba? Haka ne ko ba haka ba? To na rantse muku da Allah, idan Allah bai ba da dama a kanmu ba, wallahi babu mai cin mana a ƙasar nan insha Allahu ta'ala. Da haka inna ma'ana rabbuna, muna tare da Ubangiji, sai hadina, kuma Allah zai shirye da mu, kamar yadda Annabi Musa ya ce inna ma'i rabbi sayahdi. A wani guri suka ce wa Annabi Musa qad udhina, an cutar da mu tun kafin zuwanka, wa ba'da ma ita na, haka bayan zuwanka. Kafin ka zo Fir'auna ya gara mu, yana wahalar da mu a mulkinsa. Haka yanzu bayan zuwanka Fir'auna bai tsaya ba, yana ta wahalar da mu. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Sai Annabi Musa ya ce ku kwantar da hankalinku, wallahi in Allah ya ga dama zai hallaka duk makiyanku gaba ɗaya. Allah zai iya jama'a ko ba zai iya ba? Zai iya.
Saboda haka mu fawwala wa Allah lamarinmu, kamar yadda Annabi Musa da jama'arsa suka fawwala wa Allah lamarinsu. Allah kuma ya dirkakar da Fir'auna, ya wargaza mulkinsa, ya kawo ƙarshen mulkinsa, kuma aka yi musu adalci, suka koma salimina ghanimina, lafiya kalau suka isa gurin Allah, kuma suna cikin ganima da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. To in Allah ya damu ma, duk wanda zai zo zai gama fuffukarsa ya gama, na rantsi da Allah zai bar al'ummar Najeriya da al'ummar musulman arewan Najeriya insha Allahu ta'ala. Ba abin da zai same mu sai alkhairi da izinin Allah. Allah ka haɗa mu da alherin duniya da lahira. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka sa mu gama da duniya da lafiya. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka jikan iyayen mu. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Ya Allah, muna da bukatu ƙanana da manya, Allah ka biya mana waɗannan bukatu. Muna da damuwoyi wanda ba za su kirgu ba, ba za su kididdigu ba. Allah kai ka san adadin su, Allah ka yayi wa kowa damuwarsa. Ya Allah, iyayenmu wanda suke raye, Allah ka raba mu da su lafiya. Wanda suka kwanta dama, Allah ka haɗa mu da su a jannatul firdausi. Ya Allah, ƴaƴanmu, Allah ka ɗora su akan shiriyar daidai. Ya Allah, sa ka zama su sa ya sa ka sa su zamanto masu gadar mu akan aikin alkhairi sama da mu. Ya Allah, matan mu a gidaje, Allah ka shirya mana su, ka musu albarka. Ya Allah, ka ɗora su akan daidai. Ya Allah, kusakuran da suke aikatawa, Allah ka ba su ikon ganewa da denawa. Ya Allah, kasuwancin mu, Allah ka sa masa albarka. Matsaloli da ake ciki na rayuwa da yanayin harkar kasuwa da yake cikin tangal-tangal, Allah maɗaukakin sarki ka keɓo al'ummar ka ya Allah. Allah ka dawo da mu cikin hayyacin mu ya Allah. Allah ka yaye mana damuwoyin mu ya Allah. Yan uwa da suka turo da addu'o'i, da wanda ba su turo ba, da wanda a yanzu yana zaune a cikin masallacin nan amma rabin hankalin yana waje, rabin hankalin yana ciki, ya Allah ka san damuwar kowa, Allah ka yaye masa ya Allah. Ka san matsalar kowa, Allah ka fitar da shi ya Allah. Ka san buƙatar kowa, Allah ka biya masa ya Allah. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum.